حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل.
Wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da matayensa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, godiya ta tabbata ga Allah wanda shine as-saburu shakurul wadudur rahim, wanda yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ice: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahara. Tabbas lissafin kwanaki a gurin Allah, lissafin watanni a gurin Allah, watanni 12 ne, fi kitabillahi, tun alauhul mahfuz, yawma khalaqa samawati wal arda, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya sanya watanni ne su zama watanni 12. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira, Ubangijin mahaliccin talikai baki ɗaya, wanda wato ainihin yake cewa: inna zamana qad istadara ka hay'atihi. Annabi ya ce tabbas shekara ta kewayo kamar yadda ta saba kewayowa, yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, haka shekara take, watanni 12, ta ci ta cinye, wata kuma ta ƙara kewayowa. Annabi ya ce as-sanatu 12 shahara, shekara fa watanni 12 ne. Salati da aminci su tabbata ga iyalan wannan ɗan aike sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah yake faɗa a cikin sha'aninsu: innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Allah yana nufi ne, ya ku matan manzon Allah, ya ku iyalan manzon Allah, faɗa da Allah yi muku da jin kunne a cikin suratu Al-Ahzabi. Innama yuridu Allah, Allah ya yi haka ne yana nufin li yuzhiba ankum rijsa, ya tafi da datti na shirka daga cikinku, ya kawar da datti na saɓan Allah daga cikinku, ya kawar da datti na bid'a daga cikinku, ahlal baiti, ya ku iyalan manzon Allah, wa yutahhirakum tathhira. Allah ya yi haka ne don ya tsarkake ku haƙiƙanin tsarkakewa, ya ku iyalan manzon Allah. Salati da aminci su tabbata ga zaɓaɓɓun abokai da Allah ya tace ya rairaye zukatan bayi, ya zaɓo masa abokai na daban, su Abubakar da Umar. Salati da aminci tabbata a gare su, waɗanda suke zage dantse a cikin watan Ramadana, suna masu imani da Allah, suna masu neman lada a gurin Allah. Salati da aminci tabbata ga waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Allah ya umarce mu da mu ji tsoronsa, mu kiyaye shi. Idan ya ce mu yi, mu yi, in ya ce kuma mu bari, mu bari. Saboda girman tsoron Allah, sai Allah isa mana hanya ce ta samun yardarsa subhanahu wa ta'ala. Da wanda tsoron Allah ne bayi suke samun yardar Allah. Allah kuma ya fuwace mana wannan hanya ta samun tsoron Allah saboda girmanta da matsayinsa. Allah ya agaza mana, ya sauƙaƙa mana hanyar da za mu bi don mu samu tsoron Allah, mu samu attaqwa. Daga cikin hanyoyi da Allah ifuwace mana da za mu bi mu samu tsoron Allah akwai wato ainihin azumin watan Ramadana. Shi yasa Allah ice: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, ay furida alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda Kalli tsoron Allahnka kafin azumi da kuma tsoron Allahnka a cikin azumi. Bayan babbar sallah ka tuhumci tsoron Allahnka, kaga kafin azumi da bayan wato ainihin ƙaramar sallah ƙaruwa ya ko raguwa. Idan kaga tsoron Allahnka yana nan kamun kamar yadda yake kafin a fara azumi, wannan alama ce ta kishirwar banza kake yi kawai. Allah baya karɓar azuminka, saboda azumi la'allakum tattaquna ne, saboda ku ji tsoron Allah ne ya ku bayin Allah masu girma. Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya ce Allah ne maɗaukakin sarki yake magana da muminai na wannan al'umma ta Annabi Muhammadu, yana umartar su bisiyami da su dinga yin azumi. Ya ce shi kuwa azumi huwal imsaku an ta'ami, shine kamewa daga ci, wa sharabi da kuma sha, wal wiqa'i da saduwa da iyali, ka ƙara wal ma'asiyati da saɓan Allah, biniyatin khalisa, da niyya tsarkakakkiya lillahi azza wa jalla, ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ice lima fihi zakatun nafs. Allah ya umarci bayi ne su yi saboda abin da yake cikin azumi ɗin na tsarkake zukata, wa taharatiha wa tanqiyatiha min al akhlaqil arradi'ati wal akhlaqir razila, saboda abin da yake cikin azumi na tsarkake zukata, na wanke zukata daga munanan ɗabi'u da kuma wato ainihin saɓan Allah. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani Allah yana cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda ya rayu yana nan ba matafiyi ba, lafiyar salau, to lallai ya kai watan Ramadana, to ya azumci wannan watan Ramadanan. Imamu Darimi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Umar, ike cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ra'a al-hilala, annabi idan ya ga jinjirin watan Ramadana sai ka ji annabi ya ce Allahu akbar, girman Allah ya ɗaukaka, Allahu ahallahu alaina bil amni wal iman, Allah ya rayar da mu a wannan wata ɗin cikin imani da aminci. Ashe watan Ramadana watan imani ne da aminci, wassalamati wal islam, da kuma wato ainihin da kuma dacen Allah. Muna roƙon Allah a cikin wannan wata ya datar da mu zuwa ga abin da Ubangijinmu yake so ya yarda da shi. Wa rabbuna wa rabbuka Allah. Sai annabi ya kalli jinjirin watan Ramadana ya gaya masa rabbuna wa rabbuka Allah, Ubangijinmu da Ubangijinka shine Allah. A cikin wannan annabi yana baka saƙon cewa azumin watan Ramadana fa da kake ba watan kake yi wa ba, Allah kake wa subhanahu wa ta'ala. Dan anan zaka ga wasu waɗanda suka saba lamba, wasu fanɗararru a cikin watan Ramadana zai dawo yana wa Allah da'a, zai dinga yin sallah a jam'i, zai kame daga shaye-shaye, zai yi kaza, amma ranar 1 ga watan Shawwal lokacin zai dawo da iskancinsa sabo, sai abin da ya ƙaru ma akan na baya, kamar ka ce shi watan yake bautawa, yanzu watan ya tafi baya ganinsa, bari ya yi abin da ya ga dama. To rabbuna wa rabbuka Allah, Ubangijinmu, mahaliccinmu, majibincin lamarinmu, mai raya mu in ya so ya kashe mu, wanda yake azurta mu in ya so ya tsiyata mu, ya kai wannan jinjirin wata na Ramadan namu shine naka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangijin Ramadana yana nan a watan Shawwal, la ta'khuzuhu sinatu wala nawm, gengedi baya kama shi ballatana bacci, ko me kai yana nan yana ganin ka. Kuma huwa labil mirsad, shi din Allah ice inna rabbaka labil mirsad, kana nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, thumma ilaina turja'un. Gare shi ne zaka koma ya maka hisabi me ka aikata a cikin watan Ramadana da Shawwal kuma ya zo me ka aikata.
Ya ku bayin Allah masu girma, watan Ramadana wata ne na jinƙan Allah, wata ne da yake cike da gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga wanda ya dage ya neme ta, sai Allah ya bashi. Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama Ramadana, duk wanda ya sallaci watan Ramadana imanan wa ihtisaban, yana mai imani da neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai kankare mar abin da ya gabata na zunubansa. Wannan hadisin bayan falala ce ta watan Ramadana, kuma raddi ne ga gulatu sufiya, wasu lalatattun sufaye da suke cewa mu fa muna bautawa Allah ne ba dan ya sama aljanna ba, in ya ga dama ya sama aljanna. In ka ga mutum yana bautawa Allah dan ya sa shi a aljanna, wannan bautar kwaɗayayyu kenan. Kaga kenan annabawa ma duk kwaɗayayyu ne a wajensu, tunda su suna bautawa Allah ne imanan wahtisaban, suna bautawa Allah ne suna masu imani da shi da neman lada a gurinsa. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa watan Ramadana wata ne na yawan kyauta, wata ne na aikata alkhairi, wata ne na umarni da kyakkyawa, wata ne na yawaita sadaka, wata ne da ake yawaita karatun Qur'ani a cikinsa. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar ɗan Abbas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ajwadan nasi, shine mafi kyautar mutane. Mawaƙi ice tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'iluhu walau lam yakun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha walyattaqillaha sa'ilu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya rayu ya zaɓi Allah ya rayar da shi talaka kuma annabi. A wannan rayuwar da yake a matsayin talaka, a yi wata biyu ba a yi girki a gidansa ba, ya zama bashi da rigar sawa sai ya tura a bashi bashi a gurin Bayahude, amma a haka yake yin kyautar da zai haukata mutum. Ya nuna wani garken awaki, wani garken raƙuma, wani garken kaza, kawai ya bawa wani mutum a zero behind a decimal point. Ice ka kaɗa su gaba ɗaya na baka, ba fa Abubakar ba, ba Umar ba, ba Aliyu ba, ba Usmanu ba, ba su Abu Huraira ba, kawai wani mutum ne na kira a cikin sahabbai zai ce ka kaɗa gaba ɗaya na baka kawai. Sallallahu alaihi wasallam. Ice annabi ya kasance ajwadan nasi, shine mafi kyautar mutane, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Duk da yawan kyautar manzon Allah, amma tsananin kyautarsa yana nunkuwa ne a cikin watan Ramadan. Yace hina yalqahu Jibril, lokacin da Jibril yake zuwan masa, wa kana Jibrilu yalqahu fi kulli laila. Jibrilu ya kasance yana zuwa wa annabi a kowane dare min Ramadan, a daren Ramadana, fa yudarisuhu alqur'ana, su yi mudarasa ta Qur'ani, su yi darasin Qur'ani tsakaninsa da Jibrilu. To dan me haka ba za ta zama haka ba bayan wato ainihin watan Ramadana wata ne da aka saukar da Qur'ani a cikinsa? Allah ice shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran. Allah ice watan Ramadana wanda a cikinsa ne muka saukar da Qur'ani dan Qur'anin ya zama hudan linnas, shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, ya zama yana bayanin shiriya, yana rarrabewa tsakanin daidai da ba daidai ba. Innahu shahrun mubarak. Ya ku bayin Allah, watan Ramadana wata ne da Allah ya albarkace shi, a cikinsa kuma akwai wani dare mai albarka. Bayan watan an albarkace shi baki ɗayansa, kuma aka waro wannan Daren shi kaɗai kuma aka yi mar wata special albarka, wadda wato ainihin wannan dare shi ya fi alkhairi fiye da darare 1000. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku da Jibrilu suna sauka a wannan dare da falalar Allah da ni'imar Allah ga bayinsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mu ne muka saukar da wato ainihin wannan Qur'ani a wani dare mubaraka wadda take cike da alkhairi da albarka. Inna kunna munzirin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu girma, Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, tabbas mun saukar da wannan Qur'ani a daren wato ainihin Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Allah ya ce kai, wai ku ka san wane dare ne daren Lailatul Qadri? Allah yana girmama sha'aninsa kenan. Allah ya ce Lailatul Qadri, to in baka san daren Lailatul Qadri ba gashi, khairun min alfi shahrin, shi yafi alkhairi fiye da wata 1000, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku da Jibrilu suna sauka da rahamar Allah a cikin daren Lailatul Qadri bi izni rabbihim min kulli amr. Allah ice salamun hiya, daren Lailatul Qadri dare ne mai aminci da Allah yake saukar da sakina a cikinsa hatta matla'il fajr, har alfijir ya keto. Ya ku bayin Allah masu girma, ku dage ku nemi rahamar Allah da gafarar Allah a cikin wannan wata, ku dage ku zage dantse ku dace da watan daren Lailatul Qadri. Ya ku bayin Allah, wannan wata na Ramadana wata ne na faɗi tashi da zage dantse wajen ibada ga Allah da neman yardar Allah maɗaukakin sarki. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar uwar mu'mina Aisha radiyallahu anha, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance iza dakhala al-ashru, idan goma na ƙarshe na watan Ramadana ya shiga, shadda mi'zarahu, sai annabi ya zage dantse ya ƙara ɗaure belat ɗinsa. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce shadda mi'zarahu, sai ya ɗaura zaninsa ya tamke shi, ana nufin ya daina saduwa da iyali, sallah kawai da daddare, azumi kawai da rana, sallallahu alaihi wasallam. Wa ahya lailahu, ya raya daransa da sallah, wa aiqadha ahlahu, kuma ya tashi iyalansa ma su yi sallah. Wannan yake nuna ma kuskuren wata fatawa da ta ringa yawo kafin shigowar watan Ramadana, wai ba a tashin mai bacci yayi sallah. Wannan kuskure ne. Alal aƙalla sai dai ka ce ba wajibi ba ne tashin mai bacci yayi sallah, saboda rufe alƙalamu an salasin, an ɗauke alƙalami daga kan mutum uku, a ciki sai aka ambaci mai sallah, ba aka ambaci mai bacci. Sai dai ka ce ba wajibi ba ne a tashi mai bacci yayi sallah, amma mustahabbi ne, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tasa, an tashe shi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ba abin da yayi annabi yayi wani kuma ya zo ya haramta. Aisha ta ce wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu, sai ya raya daransa kuma ya tashi iyalansa, ya ce a tashi Aisha ayi sallah, Ummu Salama a tashi ayi sallah, ya ke Juwairiya a tashi ayi sallah, Maimunatu bintul Haris a tashi ayi sallah, ya ke Ummu Habiba a tashi ayi sallah, ya ke Zainab bintu Jahsh a tashi ayi sallah, ya ke wance ta tashin su a tashi ayi sallah. Kana wa iyalinka haka? Ko kai kaɗai kake sallar su suna bacci, ko kuma gaba ɗayan kuma bacci kuke yi? Matu jami'an kenan, kun mutu gaba ɗaya, ba ɗif kake ji a gidan. In mala'ikun ra'ama suka zo kawai sai su kewaye gidan su tafi makota. Haka ka mai da gidanka, ka mai da shi makabara, makabarta. Yanda in muka je makabarta za mu ji shiru, haka ake jin gidanka a cikin watan Ramadana da daddare. Ko kuma kana raya shi da karatun Qur'ani, kana raya shi da ƙiyamun layl. Ba wanda ya ce sai ka haddace Qur'ani za ka yi ƙiyamun layl, za ka iya kwana sallah da ƙulhuwa kaɗai.
Kai talo da ƙulhuwa, kai talo da ƙulhuwa, kana karanta guda uku kana da ladan sauke Ƙur'ani. Ibn Hazmin ya ce haka zancen yake, haka annabi ya faɗa. Sau uku kana da ladan izu 60. Malam kai ta zuba ta, iyalanka ka ce ku bi baya, kai musu jam'i malam, kai ta kora musu ƙulhuwa, tun Allah zai karɓi. Wataƙila ma ka fi wanda ya sauka a cikin daren in ka fi shi wato ainihin ikhlasi da kyautata niyya. Ya ku bayin Allah masu girma, ku raya daren ku. Wata ne wato ainihin da wato ainihin ake zage dantse a cikinsa, ake zage dantse wajen bautar Allah. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam da an yafe masa zunubinsa idan yayi, da wanda zai yi nan gaba idan yana shirin yi, amma yana zage dantse. Wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna, a kulle ƙofofin wuta, a wannan a ɗaure wato ainihin shedanu. Ya ku bayin Allah masu girma, Imamu wato ainihin Al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dakhala Ramadan, idan watan Ramadan ya shigo, futtihat abwabul janna, sai a bubbuɗe ƙofofin aljanna, wa ghulqat abwabu jahannam, a kukkulle ƙofofin jahannama, wa sulsilati shayatin, sai a zuba shedanu cikin sarƙa a Allah ya shirye mu. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Imamu Al-Bukhari da Muslim har ila yau sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da Allah da imani da wajabcin watan Ramadana, yana neman lada a gurin Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a yafe ma duk abin da ya gabata na zunubansa. Sai ya wayi gari 1 ga watan Shawwal ka yaumi waladatu ummuhu, kamar ran da uwarsa ta haife shi. Haka dai Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Sa'id Al-Khudri ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumci yini ɗaya saboda Allah, ba'adallahu wajhahu anin nari 70 kharifa, Allah zai nesanta fuskarsa daga wuta tsawon shekara 70. Tsakaninka da wuta ma tafiyar shekara 70 ba za a kawo ka gurin ba balle ka shiga, idan ka azumci watan Ramadana dan Allah yanda manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallam. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira ice tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khamsu, salloli guda biyar suna kankare zunuban da suke tsakaninsu. Idan kai azhar kafin la'asar, zunubai da ka ɗiba in kai la'asar sai a share ma. In kai la'asar kafin magariba, zunubai da kai wa Allah idan kai magariba sai a share ma, in ji manzon Allah. Wal jumu'atu ila jumu'a ila jumu'a, haka juma'a ma, yanzu mun samu juma'a a jam'i, mun ji huɗuba, liman bai riga mu zuwa ba, mun riga liman zuwa muka yi juma'a, to zunuban da muka ɗauko bayan waccan juma'a sai a share mana su, sai kuma a zuba sabon zubi. To daga nan kuma wata juma'ar ma haka za a ringa yi, in ji manzon Allah. Sai ya ce wa Ramadanu ila Ramadana, da Ramadan zuwa Ramadan, mukaffiratun ma bainahunna iza jitanabal kaba'ira, masu kankare zunuban da suke tsakaninsu ne matuƙar an nisanci alkaba'ir, manya-manyan zunubai. Wannan kuma yake wajabta ma lalle ka san suwaye manya-manyan zunubai don ka nisance su. Shi yasa lokacin da Andalus ta ruɗe, aka samu wasu shashashu lalatattun shugabanni suka ba wa Yahudawa da Kiristoci dama, suke cin karansu ba babbaka a Andalus, suke kama musulmi a matsayin fursunoni, su yi wa matansu fyaɗe, su ƙwace dukiyar musulmi, rashin mutunci ko ina a Andalus. Aka mai da Andalus bariki bayan da Gari ne na musulunci na ilimi, daula ce ta Banu Umayya, aka lalata Andalus. Ibn Hazmin yana raye, wasu matasa masu tsoron Allah da neman tsira suka rubuta masa tambayoyi, suka ce ka ba mu labari, gaya mana abin da in mun yi za mu gamu da Allah lafiya. Sai ya fara tattauna musu akan nisantal alkaba'ir. Idan ka nisanci manyan zunubai, to shi kuma Allah ya yi alkawarin zai share ma ƙananan, sai ka shiga aljanna. Wannan yana cikin littafin Imamu Ibn Hazmin ya sunansa At-Talkhis liwujuhi Takhlis, At-Talkhis liwujuhi Takhlis. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa wannan wata na Ramadana, wannan wata na Ramadana wata ne maɗaukaki, wata ne wanda ya ishe shi wato ainihin alfarma cewa dukkan littattafan da Allah ya saukar, ya saukar da su ne a cikin watan Ramadana. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Wasila bin al-Asqa, ice tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa unzilat suhuf Ibrahim alaihi salam, an saukar da suhuf Ibrahim fi awwali lailatin min Ramadan, a daren farko na watan Ramadan. Wa unzilat tauratu, an kuma saukar da attaura ta Annabi Musa li sittin madaina min Ramadan, kwana shida ga watan Ramadan. Wal injilu, an saukar da injila ta Annabi Isa li 13 khalat min Ramadan, wa 13 ga watan Ramadan. Wa unzila alquran, an kuma saukar da Qur'ani li 24 khalat min Ramadan, 24 ga watan Ramadan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin idan ka je ka bi shi ka haƙaƙe shi ta fuskar inganci da kaza, kamar yana ma ishara wani dare ne daren Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da Qur'ani ne a daren Lailatul Qadri. A wannan hadisin kuma Annabi ya ce an saukar da Qur'ani ne 24 ga wata. To ka je ka fafata kai da malaman fiqihu tsakanin wanda suka yadda da cewa daren Lailatul Qadri wani dare ne sananne da baya canjawa, kamar irin su Imam Ibn Hazm, da kuma waɗanda suka ce a'a yana canjawa. Ka iya samun sa a wannan shekara a daren 21, wata shekarar ka same shi a daren 25, wata shekarar ka same shi a daren 27. Haka wasu suka ce yana yawo, wasu suka ce sam baya yawo. A je ɗaliban ilimi a duba me malamai suka faɗa don a san yanda za a yi kirdado a yi watarar Lailatul Qadr tara-tara don a dace da shi. Ya ku bayin Allah masu girma, madalla da wasu baitukan waƙa da wani mawaƙi ya dangane da Ramadanu, ya ce Ramadanu ya shahar al-fada'il wal himam, shaharun afada bihi ilahu minan ni'am. Ya ce ya Ramadanu, daren wato ainihin watan falala da zage dantse na bayin Allah, ice shaharun wata ne afada bihil ilahu bihi minan ni'am, wanda Allah ikwaranyo ni'imominsa a cikinsa. Shaharul huda, wata ne na shari'a, fihi tanazzala rahmatan qur'anuna miskul kitamil mughtanam. Ice a cikin watan Ramadanu wata ne na shari'a, a cikinsa ne tanazzala rahmatan, ya sauka dan rahama a gare mu. Qur'anuna, qur'anunmu miskul khitam, Allah ice khitamuhu misk. To haka Qur'ani yake ga sauran littattafai. Almunazzala minas sama, wadda aka saukar da ita daga wato ainihin sama. Qur'ani shine khitamuhul misk. Shahru siyami ani dhunubi wa rijsiha, wata ne na kamewa da tsarkaka daga zunubi da dattin zunubi. Shi yasa Imamu Ibn Hazm, kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar, yace matuƙar kana azumi, kana sane da kana azumi, ka saba wa Allah da gangan, ka aikata abin da ka san saban Allah ne, kana sane da cewa kuma azumi kake, kuma wannan abin saban Allah ne, to kawai ka tara ka sake azumi bayan sallah, azumin ka ya kari.
Ba a saɓawa kai da azumi, so ake ka zama wani ƙaramin mala'ika da yake yawo a ban ƙasa. Ba a saɓawa Allah in ana azumi. Amma ga mutum ana azumi shine kallon fim, shine kallon series, series ɗin ma na Roman film, shine kallon Indian film, shine kama tasha kaza, shine iskanci a waya, shine buɗe ko Facebook kake buɗewa. Yanzu ba abin da yake karyawa mutane azumi kamar social media. Me ya haɗa ka da buɗe Facebook ba a sha ruwa ba, bayan matsiyatan matan TikTok suna nan, dillalan shedan, waɗanda shedan ike alfahari da su, waɗanda shedan zai tashi a wutar jahannama ya musu huɗuba, yi musu bayani saboda mutanensa ne. Me ya kai ka su karya ma azumi? Ka je lahira a ce a shekara kaza ba kai azumi ba. Saboda me? Saboda ga abin da ka je kana aikatawa. Ice shahru siyami ani dhunubi wa rijsiha ma dama bizikri tana qalbun wa fam. Matuƙar dai baki da zuciya ta lazimci zikirin Allah. ‘Yan uwa, a lazimci zikirin Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A yawaita yi wa an manzan Allah salati, a yawaita istighfari da neman gafarar Ubangiji. Yanzu ba za mu gode wa Allah a cikin watan Ramadanu ba? Yanzu ba mu daɗe ba mu ga watan Ramadanu irin wannan ba. Duk watan Ramadanu in ya zo kaya hawa suke yi, ba mu ga ba wannan watan Ramadanin da ya zo kaya ƙasa suke yi. Kamar yadda na gaya mana a wannan mumbarin, a lokacin na san wasu skeptical audience ba su yadda da abin da nake faɗa ba, duk da cewa hadisin manzon Allah ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah huwal musa'ir, Allah shine yake sanya farashi. Na ce mana ba ruwanku da 'yan kasuwan, ku daina zagin su, ku koma ku gaya wa Allah, shi yake sa farashi. Wane mataki suka ɗauka don farashi ya sauƙi? Babu. Abin da suke faɗa ma an yi oda shinkafa, mu ba mu yadda ba, ƙarya ne, tana ina? Sai mun gani da idanunmu. Ba su sauke dala ba, ba su sauke man fetur ba, ba abin da suka sauke. Amma da ike Allah ne yake sanya farashi, sai ya ce to bayi na sun roƙe ni farashi ya sauka, sai ya sauke farashi. Kuma yana ta sauka, amma ana cewa ka rabu da su sai ma bayan sallah. To kama rabu da su sai ruwa ya zuba tukunna ma, insha Allah. Yanzu ba za mu gode wa Allah ba dangane da wannan ni'imar, mu zage dantse a cikin wannan wata na Ramadan? Yanzu ba za mu gode wa Allah ba yanda Allah ya azurta mu da wasu bayin Allah a cikin wannan wata na Ramadanu? Na lura da masu arzikin wannan al'umma sun zage dantse a wannan wata, sun yi taimake keniya, sun taimaki masu rauni. In ina yawo sai in ta ganin kurkura tana wucewa da buhunhunan shinkafa. Ni dai na san ba gidansu ake kaiwa ba, dole na sadaka. Ba za mu gode wa Allah ba dangane da wannan ni'imar, mi ta yawan wato ainihin istighfari da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala? Ice wa tusaffidu shaytana fihi salasilun, ice sarƙoƙi a cikin wannan watan suna ɗaɗɗaure shaiɗanu. Wa bihabli rabbi kullu nafsin tu'tasam. Da igiyar Allah ne da tauhidi da da'a ga Allah kowane mai hankali a watan Ramadanu yake riƙo. Ruhamaka rabbi ighfir dhunubi kullaha. Ice rahamarka ya Allah, Allah ka yafe zunubanmu baki ɗayansu. Amin, Allah ya yafe zunubanmu baki ɗayansu. Ya ce wa arih fu'adan muthqalan min kulli ham. Allah ka wato ainihin sauƙaƙa wa zuciya, ka sa mata farin ciki da take cike da baƙin ciki. Allah muke roƙo ya datar da mu da alkhairan da suke cikin watan Ramadana. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka sa mu cikin ‘yantattun bayi daga wuta a cikin wannan wata. Allah ka sa mu cikin waɗanda za mu dage mu dace da daren Lailatul Qadri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.